أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. بارك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, masallacin Umma Mosque da ke nan Tudun Wada a garin Maiduguri. Yau yammacin Asabar, 4 ga watan Safar, shekara ta 1443, wadda kuma shine ya zo daidai da 11 ga watan tara miladiya ta 2021. A majalisinmu na karatun littafin Ash-Shama'il Muhammadiyya na Abu Isa Tirmizi, satin da ya gabata mun tattauna akan babu ma ja fi qarhi Rasulillah, babin da ya karantar da mu yadda kokon Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Yau kuma za mu tashi babi na 30, babu ma ja'a fi faqihati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, babin da zai karantar da mu kayan marmari da manzon sallallahu alaihi wasallam ya fiye ci, ya fiye so a rayuwarsa. Malamai suka ce duk abin da ga manzon Allah yana so, yana yawan amfani da shi, to ka riƙe wannan abin, akwai wani amfani mai girma da yake cikin wannan abin. Saboda manzo sallallahu alaihi wasallam tayyib ne, mai tsafta ne, kuma yana son abubuwan da suke da tsafta, suke da kyawu. Shi yasa lokacin da muka magana akan addubba, kanka abin nan kabewa da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ke yin amfani da ita, mun kawo bayanai na malamai game da irin abubuwan da Allah maɗaukin sarki ya sana amfani a cikin kabewa. To hakan nan ɗanyen kaya ma da Musa sallallahu alaihi wasallam yake so, akwai abubuwa da Allah sarki ajiye ciki, shi yasa manzo yake son su. Allah ya sa muna ganewa. Hadisi na farko, حدثنا إسماعيل بن موسى الفزاري قال حدثنا إبراهيم بن سعد عن أبيه. إبراهيم بن سعد ya ba da labari daga babansa. Ana Abdullahi qala, daga Abdullahi yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kana Nabi sallallahu alaihi wasallam ya akulu itha'a birratabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance daga cikin abubuwa da ya fiye so a kayan marmari, ɗanyen kaya, manzo Allah yakan haɗa cucumber da kuma ɗanyen dabino, sai ya haɗa sai ya ci a tare. Laƙisa shine cucumber. Manzo Allah yana son cucumber, yana son dabino, to sai ya haɗa cucumber da dabino sai ya ci tare. An gane? In ya balle cucumber sai ya haɗa dabino sai ya ci tare. Ya balle cucumber ya haɗa dabino sai ya ci tare. Manzo Allah yana son wannan ƙwarai da gaske. Sannan malamai suka ce akwai wani hikima da ya sa manzo yake haɗa wayannan abubuwa guda biyu. Asali shi cucumber a halittar da Allah ya mai, kowane ɗanyen kaya da abubuwan da ake amfani da su suna da nau'i kala biyu. Akwai abin da ake ce masa yana da alburuda, yana da sanyi. Akwai abin da ake ce yana da alharara, zafi. Haka Allah ya tsara. Idan aka ce alharara, abu yana da zafi, ba wai in ka sa bakinka zaka ji ka ƙone ba, a'a, ba wannan ake nufi ba. Idan aka ce kuma wannan abin yana da alburuda, yana da sanyi, ba wai in ka sa bakinka zaka ji sanyi ba, ba haka ake nufi ba. Idan ya shiga cikin jikinka, aikin da yake shine akwai aikin da yake wajen saukar da shi ya shiga cikin jikinka sanyi yake yi, sai ya taimaka wajen sanyaya jikinka. Akwai abin da idan ya shiga jikinka ɗumi yake sa jikinka yayi. Kowanne da nashi irin aikin. Idan yanzu misali ana sanyi, zaka sa mutum ya fi son abu mai zafi, sai ce a nemi shayi a sha. Idan ana zafi, sai ga mutum ya ce a bashi ruwan mai sanyi. To kowane abu akwai abin da yake wa, kowane abu akwai aikin da yake wa jiki. Ibn Kathir a cikin tafsirinsa, inda Allah sarki yake cewa Yake cewa mun yi wahayi zuwa ga ƙudan zuma. An ittakhidhu wa auha rabbuka ila an-nahli an ittakhidhu min al-jibali buyutan wa min ash-shajari mimma ya'rishun thumma kuli min kulli thamarat wasluki subula rabbiki zulula yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanu fihi shifaa'un lin-nas. Ibn Kasir sai yake cewa duk jinya zaka ji mutum ya ce ai ya sha zuma bata masa magani ba, ya yana jinya kaza, manzo Allah ya ce zuma idan baka da lafiya ka sha zuma tana magani, shi kuma ya sha zuma kuma bata masa magani ba. Ibn Kasir ya ce sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da cikin shi yake ciwo, dan uwansa ya samu annabi ya ce ya Rasulullahi cikin dan uwana yana ciwo. Manzo Allah ya ce asqihi aslan, ka je ka shayar da shi zuma. Ya ce ya manzo Allah na shayar da shi amma ya ce cikin bai dina ba. Manzo Allah ya sake maida shi ya ce ka je ka shayar da shi zuma. Ya je ba shi zuma ya ƙara sha. Ya ce ya dina, dan uwan ya ce bai dina ciwo ba har yanzu ciki sai ma abin da ya ƙaru. Ya sake da ce ya manzon Allah cikin dan wannan fara yanzu bai dina ciwo ba. Annabi ya ce sadaq Allah, Ubangiji yayi gaskiya, wa kadhaba batnu akhika, cikin dan wanka ƙarya yayi. Da ya dawo sai ce kai tsaya, annabi ya ce in gaya maka cikin ka ƙarya yake yi, Allah yayi gaskiya, zuma shifa'ul linnas ne, cikin ka ya kamata ya warke. Yace eh haka ne, ciki na yayi ƙarya, ba cikin ba ne ƙarya, ni ne ƙarya. Tun karan farko da aka bani zumar wala cikin ya daina ciwo, amma sai dai zaƙinta da daɗinta yasa bana so in ci na warke dan a daina bani, yasa nace a ci ban warke ba, ci gaba da bani, ci gaba da bani. Allah ya sa mun gani. Da haka Ibn Kathir sai yake cewa idan ciki yana ciwo harara yake da shi, cikin zafi yake yana ciwo yakan yi zafi. Shi yasa lokacin ciki yana ciwo mutum zaka ka dafa ta ma kana jin ɗumi. Ita kuma zuma tana da alburuda ne, tana da sanyi, idan ta shiga sai ta yi cooling ɗin wannan hararan, wannan zafin da yake sai ta saukar da temperature sa. Zuma shi yasa ya ce ba a magance ciwo da yake da alburuda da zuma, a'a, sai dai ciwon da yake da alharara ake magancewa da zuma, sai tana da alburuda ne, sanyi ne da ita. Idan ciwo yana da zafi sai a magance ciwo da shi. Muna ganewa? Haka Allah ya tsara, akan samu a ɗan bayaniya tsakanin zafi da sanyi. Al-Azim al-Abadi da littafin Aunul Ma'bud ya ce hakan nan maniyin namiji yana da harara, ɗumi ne da shi, shi kuma ƙwan mace sanyi ne da shi. To idan ba dan wannan zafin da maniyi yake da shi, ƙwan mace yana da sanyi ba, ba za su iya haɗuwa su zama ɗa ba. Idan suka haɗu a lokaci ɗaya, shi mai sanyi yana so ya karɓi ɗan ɗumin mai ɗumi, shi mai ɗumi yana so ya karɓi sanyin mai ɗan sanyi, to wannan zai sa sai su haɗe waje guda. Wannan shine yake so ya zo, yake zuwa ya zama yaro. Allah ya sa mun gane, yake zuwa ya zama yaro, sai ya zama sun cure sun samar da annudufa kenan gudan halitta. To da haka manzo sallallahu alaihi wasallam ita kukumba tana da sanyi ne, shi kuma dabino yana da zafi ne, shi kuma state ɗinsa shine da harara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya haɗa su waje guda ta yadda wannan za su haɗu da wannan sai su yi aikin da ya dace. An gane? Haka manzo Allah yake haɗa su sai ya dinga ci. Wannan yana taimakawa lafiya ƙwarai da gaske, yana taimakawa ƙwarai da gaske. Jikin mutum yakan samu, yana sa mutum ya zama jikin shi yayi kyau. Sai yana taimakawa wajen mutumin da ya zama ɗan firtakan nan, akwai mutum ɗan siriri za ka gan shi yana tafiya kamar ka hankali shi ya faɗi. To idan yana haɗin, yana wannan haɗin, yana samu ya ƙiba da wuri sosai ma kuwa. Yana taimakawa wajen mutum ya zama yayi asamnu, yayi kitse, yayi wato yayi ƙiba, yayi jiki da wuri wannan haɗin. Me dalili? Na'am. Okay, na Aisha radiyallahu anha lokacin da za a kai ta ɗakin Annabi, ta ce mama ta Ummu Ruman sai ta kira ni, take ce min yanzu gashi za a kai ki ɗakin miji. Lokacin na Aisha karanta 9, amma gashi jikin naki da yake na Aisha tana da ƙaramin ruwa, ce gashi jikin naki yayi ƙarami, ya kamata in nemi abin da zan dinga baki kina ci dan ki dan yi jiki kaɗan ta yadda za a kai ki ɗakin miji kina da ɗan girma. Sai Ummu Ruman take nemo abubuwa daban-daban na kayan abinci tana ba wa Nana Aisha. Nana Aisha zama ba ta so ki dinga cin wannan, an ce yana dan sa mutum ya kiba. Shi kai mama wannan abin ni raina baya san shi. Wani abin ma idan aka bata sai zama baya samar da abin da ake buƙata a jikin Nana Aisha. Amma da kanta Nana Aisha take cewa da mahaifiyata ta samar da alqisa'u wa rudabi, ta dinga hada min cucumber da dabino ina ci a lokaci guda, kafin ka ce me tace fasamintu, kawai sai na yi nama sai na girma.
Wannan girman aka ga yanzu na kai matakin da za a kai ni ɗakin miji ma, sai a kai ni gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka yana taimakawa ƙwarai da gaske wajen mutum yayi ƙiba kaɗan. Sannan malamai suka ce duk lokacin da kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son abu a babin abinci, to wannan abin lahu fawaid, yana da abubuwa masu yawa na amfani a jikinsa. A wancan lokacin da manzo Allah yake ci dabinan da shi kokumban, ba a ma san me ma yake jikinsa ba ma. An gare manzo Allah yana ci saboda babu kayan gwaje-gwaje da za a gane me yake ɗauke da shi na elements wanda za su taimaka a jikin ɗan adam, ba a ma sani ba. To amma daga baya malamai suka dinga bincike, suka gano cewa wannan haɗin da manzo Allah yake yi yana taimakawa wajen yaƙar cututtuka da ke jikin ɗan adam. Fighting mechanism ne ma duk wani abu baƙo da zai shigo jikin mutum. Idan kana haɗa cucumber kana ci da dabino, to yana taimaka idan ya ga baƙon abu, fighting mechanism na jikinka zai yi ƙarfi. An gane? Dukkan sinadarai suke faɗa da cututtuka a jikinka, to za su sake samun ƙarfi. Sai da cuta ta shigo, kamun ta yi aiki za a yi knocking ta down. To wannan haɗin ya sa Manzo sallallahu alaihi wasallam yake yi. Sannan a shi karan kansa dabino, malamai suka ce yana da abubuwa da ɗan adam yake buƙata a jikinsa don gina jikinsa. An gane? Yana da content na sugar. Wannan content ɗin suka ce ba sugar da zai yi wa mutum illa ba ne, kwata-kwata baya illa, baya cutarwa, bayi da haɗari, bayi da wata ɓarna da zai wa glucose content na jikin ɗan adam, bayi da shi. A jikin zuma akwai wannan, a jikin dabino akwai wannan. Sannan yana da vitamins sosai wadda ɗan adam yake buƙata a rayuwarsa, a jikinsa, don ya zama ya haɓaka lafiyarsa. Sannan kuma suka ce a cin dabino karan kanshi, kamar yadda na faɗa a haɗin shi, cin dabino yana taimaka mutum wajen yaƙar cututtuka. Shi yasa malamai suka ce ka kula, duk mutumin da ya dage ya ɗauki hadisin manzo Allah da yake cewa duk mutumin da ya waye gari ya ci dabino guda bakwai, Annabi ya ce ko asiri aka masa, asirin ba zai cutar da shi ba. Idan yanzu aka ci dabino da safe ƙwaya bakwai, a riwayar ta zo da ajuwa, amma Ibn Baz alaihi rahmatullahi ya ce a'a, manzo Allah ya ce ajuwa ne saboda a nan a garin Madina a wancan lokacin babu dabino mai daraja mai tsada sama da ajuwa din. Shi yasa manzo Allah ya ce ajuwa, ya ce amma wa kullu tamri, kowane dabino ka ci zai yi wannan aikin. Idan ka ci dabino ƙwaya bakwai, kana cin dabino ƙwaya bakwai, sai aka ma asiri, aka ma sihiri, sai ka ci sihirin, dabino zai hana sihirin aiki. Wallahi dabino zai hana sihirin aiki. Wannan magana ce daga bakin Annabi. Yace duk wanda ya ci dabinon ajuwa ƙwaya bakwai aka mai asiri, Annabi ya ce asirin ba zai tasiri ba, ba zai kama ka ba. Saboda asirin yana shiga zai tarar da wani abin da zai yaƙe shi kai tsaye. Malamai da suka bincika suka ce asiri galibi yana haɗe ne da abubuwa ai na ƙulumboto. Wannan abubuwa na ƙulumboton ai zaka samu wani poisons, abubuwa ne poisonous ai. Suna da poison ne, wasu kuma zaka samu suna da illa. To dabinon daga ya ji ya tarar da abubuwan da suke ɗauke da ke sinadaran da ke jikin dabino za su yi aiki kan wannan ya hana shi aiki. Da haka idan mutum yana cin dabino galibi da safe yana ci, zaka samu duk wani ƙwayoyin cututtuka, bacteria ne, wane ne, zaka samu da ikon Allah ba za su yi tasiri a jikinsa ba. Duk mutumin da ya zama yana rayuwa kan dabino zaka samu ya fi ka lafiya. Dan wani kwanciya, dan zazzaɓi ya kwantar da shi, dan wani mara ta dame shi, dan wani waya dame shi, wallahi ka san Allah yana tsare shi. Saboda kullum yana da abin da yake controlling jinya da ke jikinsa. Sannan wannan tajriba ta tabbatar, malamai suka ce duk mutumin da yake so ya kaifin ƙwaƙwalwa, ka samu hadda da wuri, kwakwalwarka take ja sosai, ka dinga cin dabino. Wannan abu guda biyun an tabbatar da aikin su. Wasu malamai suka ce guda uku: shan zaitun, cin dabino, shan zuma, tabbas yana buɗe ƙwaƙwalwa ƙwarai da gaske. Shi yasa ko da yara ƙanana da suke zuwa makaranta, idan ka samu zuma kana ba 'yanka da safe suna sha, ko zuma ko zaitun suna sha, ko kana ba su dabino suna ci, Allah yana taimakawa wajen ƙwaƙwalwarsu ta haɓaka. An gane? Ƙwaƙwalwar za ta yi ƙarfi ƙwarai da gaske, haddasa za ta yi kyau, ƙwaƙwalwarsu za ta yi kyau. Idan mace ta tashi haihuwa, in ta fara jin naƙuda, idan aka bata dabino yana taimakawa wajen samun sauƙin naƙuda. Shi yasa na Maryam lokacin da za ta haihu, Allah ya ce fa huzzi ilayki bi jiz'in nakhlati, kaji, tusaqit alayki rutaban janiya. Allah ya ce ki je ki samu wancan kututturan dabinan, Da ba shi da 'ya'ya a kansa ya ma bushe. Allah ya ce ki jijjiga shi. Jijjigawan zai sa a take ya ganye ya yi 'ya'ya. 'Ya'ya ɗanyu za su faɗo miki. Sai Allah ya ce fakuli washrabi wa qarri aina. Allah ya ce ki ci dabinon, ki sha ruwan da ke wajen. Allah ya ce za ki samu farin idanu, kenan za ki samu kwanciyar hankali. Tana cin dabinon naƙuda ta tashi. Shi yasa idan mace na da ciki, malamai suka ce ana ba da shawara take cin ɗanyen dabino, amma mace mai ciki ɗanye, shi yasa Allah ya ce fa kuzi ilayki bizi na tusaqit alayki rutaban, ɗanye. An fi son ta ci ɗanye. Yana taimakawa wajen samun lafiyar yaro a ciki, ita ma mai jegon ta samu sauƙin naƙuda, sannan yaron ba zai dinga cutar da ita wajen kwashe sinadaran da ke jikinta ba. Yaro kaga yana kwasan abin da ke jikin mahaifiyarsa na calcium, iron, wane ne wane ne. To dabino kuma yana da wannan content ɗin gaba ɗaya. Da haka sai zama tana ci, yaron yana kwasan na dabino ne, baya taɓa nata. Sai ka samu ba za ta sha wahala sosai ba a lokacin ɗaukan ciki. Masana suka ce idan mace tana da ciki sai take fama da yawan laulayi. Mun gane? Yawan laulayi. Abu kaɗan yawu, da safe ta yi amai kore ko yalo. An gane? Wani lokaci ta kasa bacci, ƙwarnafi, zuciyarta yana tashi, ta dinga zuciyarta yana zafi. Suka ce da aka samu dabino, aka daka shi, ɗanyen dabino ko busasshe ma yana yi, aka daka. Idan aka daka sai a samu garin habba a daka, sai a zuba a cikin zuma, a gauraya. Idan ta tashi da safe ko da daddaren za ta kwanta, ta ɗebi cokali ta sha. Cikin ikon Allah zai dinga danne wannan hormones da suke samuwa saboda kula da abin da zai faru na shi wannan yaron. To da ikon Allah abin da yaron zai buƙata duka a jikin wannan content ɗin akwai. Sai ga cikin ikon Allah yaron ba zai dinga damunta ba, sannan hormone production ɗin cikin ikon Allah, Allah yana kawowa da sauƙi. Sai ga mace amanta bai dame ta ba, yawunta bai dame ta ba, jiri bai dame ta ba, kaza bai dame ta ba, tana baccinta, ba ta kyama, ba ta ƙwarnafi, ba ta tashin zuciya. Allah yana taimakawa wajen danna wannan. Kaga da manzo Allah yake ci kenan yana da amfani. Hakan nan shi ma alqisa'u, malamai suka ce yana taimakawa wajen samar wa mutum ruwan jiki. Duk mutum da ke fama da matsalar dehydration, mutum jiki shi zama yana da ƙarancin ruwa. To cikin ikon Allah idan yana yawan amfani da cucumber, saboda is rich of water, zaka samu ai cikin shi da yawa ruwa ne. An gane, kaso 85, masana suka ce kaso 85 ɗinsa ruwa ne. Kankana ce kawai tafi shi yawan ruwa, dan yana da water content sosai. Idan mutum yana amfani da shi, Allah madaukakin sarki zai tsare shi daga matsalar dehydration. Sannan kuma duk mutumin da yake fama da kumburin ciki, an gane, ko bayan garin ka yana tauri, constipation, shi ga kumbura, bayan garin ka ka zo ka tsuguna kana nishi, makwabta suna tsorata. Akwai wanda zai bayan gari ba ne sai ga makwabtan shi suna tsorata. Baba, eh ba, amma yanzu mun tsorata makwabta wai sun san karatu muke yi. Allah ya sa muna dacewa. To sai zama wannan idan kana ci da yake fiber ne ai, kaga zai taimaka, yana promoting digestion, yana taimakawa wajen narka abinci da dagarwajen shi sauri. Shi yasa ko da zaka ci abinci ka kwanta ba a so. Mafi karanci ana son ka ci abinci ka ba da awa 3 kafin ka kwanta, saboda in ba haka ba ana samun jinkirin narkewar abinci a cikin ka. Amma idan ka ci abinci yanzu sai ka yanka cucumber akai akan abincin ka ci, ko baya ga cin abincin ka ci, kwanta kai bacci. Da ikon Allah wannan cucumber zai yi aiki wajen narka abincin. Da haka abin da ake gudu na idan ka tashi da safe cikin ka a kumbure, ko ka ji bayan garin ka ya tauri, ko ka dinga ji kana ta buga mutane tusa ba gaira ba dalili, Allah madauki sarki zai takaita sanadiyan wannan abin da ka ci. Sannan a duk mutumin da ke fama da matsalan vitamin A, suka ce is rich of vitamin A, yana da content sosai na vitamin A, sannan kuma yana taimakawa wajen ƙara mutum ƙarfin gani. Wannan kuma masana sun yi bincike suka ce abubuwa guda biyu, babu abin da ya kai sama wa ɗan adam ƙarfin ido, babu abin da yake sama wa ɗan adam ƙarfin gani sama da karas da cucumber. Eh, idan mutum yana da matsalan gani, yana so ganin shi ya zama taran tangaran haka ne ke gani raɗau, idan kana ganin wani dishi-dishi, wani haza-hazo haka, ka lazimci cin karas, ka lazimci cin cucumber, da ikon Allah idan ka zaka samu yana washewa, yana washe, ganin ka zai yi kyau ƙwarai da gaske, saboda akwai element da ke taimakawa, yake taimakawa gani. A sannan bincike ya tabbatar da wanda yake fama da matsalan low sperm count, kenan ƙarancin 'ya'yan maniyyi, Kafin ka haihu sai maniyinka ya kai 'ya'ya guda miliyan 150. Wasu ma suka ce miliyan 170. An gane? Ka sannan za ka iya haifuwa. Kana miliyan 120, 100, ba lallai ka haihu ba. To idan mutum yana da matsalan 'ya'yan maniyinsa sun yi ƙaranci, idan yana yawan amfani da cucumber, cikin ikon Allah yakan samu 'ya'yan maniyyi da yawa ƙwarai da gaske. Yana da wannan taimakon ƙwarai da gaske. Sannan a cinsa yana taimakawa wajen sama wa zuciya lafiya da kuma huhu da ƙoda su yi aiki mai kyau. Zuciya za ta dinga aiki mai kyau, huhu zai na aiki mai kyau, ƙoda za ta na aiki mai kyau. In dai ana yawan amfani da shi, yana taimakawa wajen su dinga aiki daidai, yana taimakawa musu wajen improving performance ɗinsu. A sannan kuma matan da suke fama da matsalan ƙonewar rana, ko abin da muke cewa gogul, an gane ai, sunburn, an gane, ko gogul ko ƙonewar rana. Wata ta je tana so ta ɗan yi bature, bata iya ba. Kun gane? Wasu matan suna su yi bature ne ai. Ba gane ba ba? Yawwa, kai kuma ba a faɗa da yawa. Haka suke cewa a ce mala ɗan sa kai zance, muna so mu ɗan gyara fata. Haka suke cewa mala mu ce a ce mace tana so ta gyara fatar ta. Ba sa so ka ce suna so su yi bature. Eh fa. To idan wata tana so ta yi bature, aka ɗan samu kuskure wajen yin baturen ai. Sai ga nan yayi wani abu gogul, nan yayi gogul, nan yayi gogul. Wata kuma ba ma bleaching take so ta yi ba fa. Kawai reaction ne na wani magani da ta sha, an gane? Ko ta shiga zafin rana sosai, sai ka samu fata ta yi reacting. Sannan suka ce da fatar da mace ta dan fara tsufa ko namiji dan fara tsufa, inda ake fara gane tsufan mutum shine nan gurbin ido da ƙafa. Idan kana so ka gane budurwar da kake nema tsohuwa ce. A astagfirullah. Shi bai kamata na faɗa ba. Na'am? An faɗa? Wallahi watan ba gyati mara ɗauci. Allah, wata budurwar ba wallahi gyati mara ɗauci. Kun san gyati mara ɗau? Kai ya sa. San gyati mara ɗau ba? Misali yanzu idan na fi bai accident ya hatsari, zaka samu ya kwalmaɗe, ya mokaɗe, ya kwalmaɗe. Idan aka kai shi wajen panel beater, aka shigar da shi, aka mar wani aiki, in ya fito ya kai tsammani daga customer aka ɗauko shi, saboda za ga shi ya dawo ko wani shaki gyati mara ɗau. To mata ma suna yi. Wallahi sai idan baka yi sa'a ba, sai ka samu wata 'yar shekara 50 ka aure ta, kai tsammanin shekara 25 ce. To akwai yarinyar da ni wani ya zo neman aurenta, ya zo yake ban labari, ni na san ta bazawara ce. Bazawara ce, tana da ƴa ma, ƴarta babba a lokacin, ina baku labari 2009, a lokacin ma ƴarta babba ta kai shekara kusan 11. Amma wani ya zo neman ta, ta ci shi da buguzum, ita budurwa ce. Allah, ta dinga sa hijabi ɗan Kaduna, tana sa body hop. Allah na gaya maka. In ta tashi za ta yi wanka, ta yi kwalliya, ta shafa foda foundation clean. Ta ce sai ita budurwa ce, wawa, a haka yi tsammanin budurwa ce. Sai da ya zo gaya min, na ce ayya, sakan hanci. Yarta ba ma ta kai shekara 11. Nan da shekara 3 ma za ka yi auren yarta. Eh, mama ce wannan ɗin. To idan mace ta fara samun wannan matsalar, fata ta fara taƙunewa ta nan, ko ta fuska irin ya fara taƙunewa, ko ta samu wannan matsalar, to ana gyara fatar mace da cucumber. Ana yanka shi slicing, sai a yanka shi a kwance, a yanka, a yanka, a yanka. Abin da mace za ta yi shine in ta yanka sai ta ɗaura a inda yake da matsala. In ta ɗauka sai ta ɗaura inda yake da matsala, ya ta ɗaura, ya ta ɗaura, ta ɗaura inda yake da matsala. Ana so a bar shi minti 15. Idan ya minti 15 sai ta ɗaye wannan plate na cucumber, sai ta ɗaye slice na cucumber, sai ta ɗaye. In ta ɗaye sai ta nemi ruwan ɗumi da sabulun da ba medicated ba. Sai na kamar ɗan Kamaru misali, to sai ta wanke fuskarta da ruwan ɗumi. In ta wanke fuskarta, yau da gobe tana yi, da ikon Allah wannan abin yana gyaruwa. Sannan akwai abu da yake ƙara gyara shi, kuma yana gyara fatar mace sosai. Ko da shi akwai mana a faɗa? Eh na'am, maza ma su ɗan yi ba? Idan aka samu zuma, aka samu totuwar masara. Mun san totuwar masara? Idan yanzu ka siya masara, ka cinye 'ya'yan, ai akwai totuwa. Sai a samu totuwar masara a busar, sai a daka. Idan aka daka ya zama gari, to sai a samu cucumber shi ma sai a daka sai ya zama gari. Wannan garin guda biyu sai a haɗa a cikin madara.
Idan mace za ta kwanta bacci, sai ta shafa madaran nan, wannan mixture na madaran, sai ta shafa a fuskarta, sai ta kwanta bacci. Idan gari ya waye, sai ta samu ruwan ɗumi, sai ta wanke fuskarta. Wani abu na ƙuraje ƙuraje, wani pimples pimples, fuskar za ta koma kaman glass. Za ka ba ganin wasu mata ne? Ba ganin wasu mata? Fuskar ta kamar tangaran. Allah na gaya maka, za ga fuskar ta kaman glass. Wallahi ba sai ta siya man 5,000 ba, ba sai ta siya man 10,000 ba. Wannan abin kaɗai zai yi aikin. Eh fa, wannan kaɗai zai yi aikin. Akwai wata yarinya, amma yanzu ban san inda take ba ma. Da na san ta. Tare muka yi makaranta, ta yi chemistry. Tana aiki a Gwoza Local Government. Albashinta lokacin 12,000, amma man 10,000 take shafa mai a wata don ta gyara fatarta. Albashinta 12,000, amma man 10,000 take shafawa. Na ce mai wai gyaran fata ne. Eh fa, to dai tana da baba yana ɗaukan ɗawainiyar karatunta. To irin wannan abubuwan kaga natural remedies ne wanda ba su da wani preservative, ba su da wani illa da za su cutar da fatar mu ma. Allah sarki ya riga ya ba mu. Allah mun gode maka. Hadisi na gaba, haddathana Abdatu bin Abdullah al-Khuzai al-Basri qala haddathana Muawiyah bin Hisham an Sufyan an Hisham bin Urwa an abihi an Aisha. Mamarmu na Aisha ta ce annabi sallallahu alaihi wasallam kana yakulu al-batiku bi ratabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana cin, yana hada kankana da dabino. Manzo Allah yadda kaga yake cucumber, kaga shi ma yana da ruwa da yawa, kankana ma na da ruwa da yawa. To haka manzo Allah yake yi, sai ya samu kankana, sai hada da dabino, sai ya ci. Ya gutsuri kankana, ya hada da dabino, sai ya ci. Ya gutsuri kankana, ya hada da dabino, sai ya ci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yin wannan saboda ya taimaka masa wajen, ita ma kankana tana taimakawa wajen dehydration, kare mutum daga matsalar ƙarancin ruwa a jikinsa. Sannan kuma tana da vitamin sosai. Sannan bincike ya tabbatar da abu guda biyu suna da tasiri ƙwarai da gaske akan cutar daji, kansa. Eh, kansa shine rapid development na cells ba, irregular development na cells. Idan cells ɗinka suna division, aka samu irregularity a wannan division ɗin, to sai ya zama wajen ya samu matsala, daga nan sai ya zama ciwo, shine kansa. An gane? To akwai abin da yake taimakawa ƙwarai. Malamai suka ce yawan amfani da kankana, kankana da muke gani, amfani da kankana yana taimakawa wajen mayar da wannan cell division ɗin baya. Shi wannan ai ba cells ne suke division su zama kansa ba, to yana mayar da su baya. Sannan idan mutum ya samu matsalar uric acid, wannan duk wanda yake da mishi a gida ya gwada. Na gaya mutane sun fi 50, cikin ikon Allah babu wanda ya ce min bai masa ba. Cikin ikon Allah. Idan kana da matsalar wanda yake da uric acid, uric acid shine protein. Idan kidney ta samu matsala wajen conversion na protein, to sai ya zama tana uric acid da ta dinga samarwa, sai ya zama very high. To idan ka samu bayan kankana, aka wanke shi mai kyau da ruwa da gishiri, aka ɗaure, kawai sai ka zama akuya. Ba cikin ba, bayan zaka samu ka dinga ci, ka dinga tuƙa kawai, bayan zaka dinga ta ci. Wallahi cikin ikon Allah, idan ka fara ci, ka dinga gwada uric acid, kana fara ci, ciwon kafa inda uric acid zaka samu yayi baya. Duk wanda yake da baba ma ya gaya masa. Wannan free of charge. Ba sai an biya ko naira ba. Wallahi yana taimaka sosai wajen saukar da uric acid matuƙa da gaske. Ko da mutum bai tafiya, an dai uric acid ne matsalan, wallahi yana mayar da shi baya sosai ƙwarai da gaske. Da haka kankana tana yin wannan. Sannan a babin kansa, kankana tana mayar da cancer cells baya. Sannan kuma akwai ɓaure, atin, mun san shi ba? Ɓaure. Ka san ɓaure? Ka san ɓaure? Suwana? Ba amma kai ba ka sani. A baba dole ma ka sani mana. Baba, ka san ɓaure ba? Baba, kai ma ka san ɓaure ai. La ilahi. Me sunan shi da Kanuri? Baba, za ka san shi fa, amma yana nan haka za ka gan shi wani abu kaman light yellow, ɗan round kaɗan haka za ka samu cikin shi, kaman Allah masa ya ɗan masa wani design, kaman na wani ya hau bayan wani, wani ya hau bayan wani. Ba shi jarci Maryam ba, shi ƙarami ne, bai kai shi Maryam girma ba. Ɓaure yana da kyau sosai. To idan mutum yana da matsalar kansa daji, idan ya same shi ya daka shi da jarkanwa yana sha, yana kashe na ciki. Idan na waje ya haɗa da man shanu yana shafawa, na wajen yana mutuwa. Wallahi duk macen da take fama da matsalan na mama, ni da ɗalibai na masu fama da matsalan ciwon nono na Saboda wannan dajin, wala duk wanda na ga su ikon Allah, Allah ya sa sun warke. Akwai to da zo wajen ɗaliba ta ce wala wari ma ya fara. Nace je ki gwada mu ga, wallahi cikin iko Allah Lahadi mai zuwa ta fito makaranta. Tace wallahi malam Allah ya taimaka min ya warke. In dai ana aka daka ɓauren, ana sa shi da man shanu, wasu suna haɗawa da zaitun, ana sawa, yana taimakawa wajen magance matsalan waje, ana sha da jarkan yana magance matsalar ciki, ɓaure. Allah ya sa mun gane. To shi ma yana wannan aikin kaman watermelon, kaman kankana. Sannan tana taimakawa wajen idan mutum yana yawan cinta, tana taimakawa wajen gyara masa jikinsa, tana taimakawa ita ma wajen digestion. Idan mutum ya samu matsala, stress ya mar yawa, ka yi aiki ka gaji, stress ya maka yawa, wallahi idan ka samu kankana da yawa ka sha, zaka ji wannan stress ya ragu, ba sai an maka massage ba. Cikin ikon Allah zaka samu wannan stress zai ragu ƙwarai da gaske. Yasa manzo Allah yake yawan shan ta ai, saboda ka gaya mun wanda yafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shan wahala a wannan al'ummar. Inna sanulqi alayka qawlan, Qur'anin karan kanshi nauyi ne, ga wahalar da'awa, ga wahalar karantarwa, ga tafiye-tafiye. Da haka wannan wahalar da manzo Allah yake sha, yake yana shan kankana, yana taimaka masa wajen gyara masa jikinsa da kuma ɗauke masa wannan nauyin wahala da yake sha. Allah ya sa muna dacewa. Hadisi na gaba, haddathana Ibrahim ibn Yaqub qala haddathana Wahab bin Jarir qala haddathana Abi qala sami'tu Humaydan aw qala haddathani Humaydun qala Wahab wa kana sadiqan lahu an Anas bin Malik. Anas dan Malik yake cewa ra'aitu Rasulullah, da idona na ga manzo sallallahu alaihi wasallam yajma'u bainal khirbizi wa rutabi. Yace na ga manzo sallallahu alaihi wasallam hada tsakanin al-khirbiz, shine idan kankana ta fara nuna zaka samu ta dan yelo yelo kafin ta zama green ai, zaka ce khirbis. Na ga manzo yana hada wannan kankana da ta fara nuna ta dan yi jaji jaja, ta dan yelo yelo kaman ta dan yelo yelo kaman ta koma bayan ta zama green. To na ga manzo Allah yana hada ta da dabino. Shine hadisin, irin hadisin sama ne, kawai sunan kankana ya canza. Hadisi na gaba, حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا محمد بن عبد العزيز الرملي قال حدثنا عبد الله بن يزيد بن السلتي عن محمد بن إسحاق عن يزيد بن رومان عن أروى عن عائشة. أروى بن الزبير يبان labarin عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم أكل البطيخ برطب. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ci kankana da danyen dabino. Manzo Allah ya ci, irin hadisin baya ne. Hadisi na gaba, حدثنا قتيبة بن سعيد عن مالك بن أنس وهو الإسناد. حدثنا إسحاق بن موسى حدثنا معا حدثنا مالك عن سهيل بن أبي صالح عن أبيه عن أبي هريرة قال، أبي هريرة yake cewa kana nasu idza ra'aw al-awwal thamra, awwal thamri, mutanen garin Madina idan suka ga farkon dan ice da ya fara fitowa, ka san saboda dukkan su manoma ne, idan aka je gona za a dawo ana ta hira, ya gonarka ta fara fure? Ya ce a fure kan masha Allah, ai gona itace ya zuba fure. To wanda ya fara ganin itacen shi yayi ɗa, ɗan farkon nan da ni na fara gani a gona ta, to idan suka ga wannan, ja'u bihi ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai su ciro shi, sai su kawo shi ga manzo sallallahu alaihi wasallam, sai su ba wa manzon Allah, saboda tarbiyya irin ta sahabban annabi, komai za su yi so suke manzon Allah ya sa musu albarka. An gane? Fa idza akhazahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, idan manzo Allah ya karɓa sai ya ce Allahumma barik lana fi thimarina, ya Allah ka sa mana albarka, Allah ka mana tarin alkhairai a cikin ƴaƴan itatuwanmu, Allah ka sa mana, ka mana tarin alkhairi, albaraka shine kasratul khair, ya Allah ka mana tarin alkhairai a cikin wannan dan icen namu. Wa barik lana fi madinatina, ya Allah garinmu na Madina, Allah ka mana tarin alkhairi a cikin sa. Wa barik lana fi sa'ina, Allah sa'inmu mu da nabi huɗu kenan, Allah ka mana albarka cikin sa, abun awu. Wa fi muddina, Allah mu da nabi da muke awu da shi, shi ma ya Allah ka mana albarka cikin sa. Allahumma inna Ibrahim abduka, manzala sai ce ya Allah kakana Annabi Ibrahim bawanka ne, wa khaliluka, Allah badadayinka ne, wa nabiyuka, Allah kuma annabinka idan aikenka ne, wa inni abduka, Allah ni ma hakan nan bawanka ne, wa nabiyuka, Allah ni ma annabinka ne, wa innahu da'aka li Makka, Allah yayi addu'a ya roƙe ka sa albarka magarin Makka, wa inni, Allah ni kuma ad'uka lil Madina, Allah ina roƙonka ka sa mana albarka ga garin Madina, bimithli ma da'aka bihi li Makka, irin gwargwadon abin da Annabi Ibrahim ya roƙa wa garin Makka na Allah ka mata albarka, Allah yana roƙon ka wa Madina albarka. Wa mithlihi, Allah bayan ka mana ka ƙara ninka mana. Idan Makka an mata ɗaya, Allah mu a bamu kuma ayi multiplying by 2, a ninka mana. Wa mithlihi ma'ahu. Qala manzala idan yi wannan addu'ar da wannan dabinan a hannunsa ko mangwaron a hannunsa ko dan icen a hannunsa, summa yadu asgara walidin, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai duba yaro ƙaramin da kawai zo wucewa, ya rahu duk wanda yaro ƙaramin da manzala ya gani sai manzala ya ce kai yaro zo, fa yutihi zalika thamri, manzala sai ce wannan je ka ci. Wanda yake nuna maka cewa manzo sallallahu alaihi wasallam yana son yara ƙanana, kuma yana so a dinga jan yara ƙanana a jiki, kuma abin nan kwantarwa yara hankali, nuna wa yara so da ƙauna yana jawo albarka. Saboda Allah yana iya hana al'umma abu dan laifinsu, amma yaro kan wani laifi yake dama? In ma yayi laifin ma dama ba laifi ba ne. Amma kai fa duk wani jagwal ka jagwalgwala, duk wani kwaɗo ka kwaɗa. Allah akwai mutumin da laifin shi kadai in ya gaya maka ya kai Allah ya kife duniya a kansa. Allah, amma Allah sai kana kallon mu ya ƙyale mu, kowa ya ci gaba da abin da yake. Akwai lokaci a wamli lahum inna kaidi matin. Amma shi yaro fa, manzala ya ce rufi alƙalamu an thalathatin, an ɗauki alƙalami ga mutum uku. Manzala ya ce mai bacci ya siya farka, mahaukaci ya siya da hankalinsa, da yaro ƙarami ya siya balaga. Da haka shi yaro mutum ne wadda ba da laifi wajen Allah. Shi yasa magabata suke da wata dabara. Idan kana son Allah ya baka abu, sai su tara ƴaƴansu, sai su ce kuma na addu'a. Yanzu kai mai laifi ne ai ko? Idan ka roƙi Allah albarkacin laifinka sai Allah ya ce ba zan biya ba. Kuɗi ka roƙa ba? Jiya da Allah ya baka mai kai da kuɗin? Na galadi maka tafi. Na'am? Arusa? Wularufa? Ita ma arusa? Eh? Eh mana. To amma shi yaro fa babu. Idan ka roƙi Allah, Allah yakan iya hana ka kai. Amma yaro saboda baya wa Allah, baya yi wa Allah laifi. Idan yaro ya maka ya ce Allah ka ba babana kaza, to albarkacin yaron sai ka samu kai a baka. An gane, magabata suna da wannan dabarar. Sannan sukan yi wa wani addu'a ga abin da suke so. Manzo Allah yake cewa man da ali akhihi bi zahril ghaib, duk wanda ya kira dan uwan shi ya roƙan masa wani abu a ɓoye bai sani ba, to Allah madaukin sarki sai mala'ika sai ce mala'ika kai, mala'ika sai ce kai ma Allah ya baka. Yanzu misali idan ina karatu a haka na a yanzu, baffa a zuciyata bai sani ba. Misali yanzu kaga sai masa addu'a Allah aura masa mata huɗu a rana ɗaya. Misali to idan ni ina so Allah aura mata huɗu a rana ɗaya, sai ce sai masa addu'a bai sani ba, ni sai Allah ya aura mu. Ko mun gane sannan? Dan ni nawa ba tabbas ba ne Allah ya karɓa akan shi, amma mala'iku ni su mun in Allah ya da tabbas ne. Idan ina son mota sai in ce ya Allah baba Allah ka bashi mota. Yanzu kaga ni na masa addu'a Allah ya bashi mota, ni kuma mala'iku su ce to kai kuma kai ma Allah ya baka mota. Nawan ba tabbas amma na mala'iku tabbas ne. An gane? Yawwa, haka idan magabata haka suke, idan suna son abu a wajen Allah to sai su wa wani addu'ar abin da suke so, su mala'iku za su sai su kuma sun samu. Yaqinin su ga Allah kenan, ba sa tunanin wannan kan hadisin manzon Allah. A'a, kawai idan suna da abu kawai wani za su addu'a su ya Allah bawanka wani bai sani ba, Allah ka bashi gidan kansa, Allah ka bashi lafiya, Allah ka bashi kaza, Allah ina roƙon masa, Allah ka bashi kaza. Idan suna addu'a nan mala'iku na ci, mala'ika na cewa kai ma Allah ya baka, kai ma Allah ya baka, sai ga kai din da ka roƙa wani kai ka samu. Kuma muna ganewa? Yara ƙanana addu'a suna da tasiri ƙwarai da gaske. An gane? To shi yasa manzo Allah sai ya kira yaro ƙarami sai ya bashi. Na'am. Kabewa? Eh.
Ka ambata yi bayanin.
Na yi magana akan property saka biya kusan guda 21 baba. Ina akwai lokacin baka nan ka nemi karatun mu na baya ko take neman maka darul fikr. Na yi magana akan abin da yake jikin kabewa guda 21. Insha Allah. Hadisi na gaba, haddathana Muhammad bin Humayd Ar-Razi qala haddathana Ibrahim bin Mukhtar an Muhammad bin Ishaq an Abi Ubaida bin Muhammad bin Ammar bin Yasir an Rubai bint Muawiz bin Afra. Wannan matar Rubai bint Muawiz bin Afra tana daga cikin kabilar mamar manzon Allah. Mamar Annabi Ibn Najjar ce ai ba?
Ita ma wannan 'yar kabilar su mamar manzala, 'yar Banu Najjar ce, 'yar Madina. Sannan a cikin sahabbai mata tana da wasu abubuwa na musamman da ta yi, saboda ta yi wa manzo sallallahu alaihi wasallam mubaya a ƙarƙashin bishiya. Da Allah madaukin sarki ya ce wannan wanda suka yi mubaya a ƙarƙashin bishiya, Allah ya ce na gafarta musu, tana ciki. An gane? Tana ciki. Kaga abu na farko. Abu na biyu kuma sannan duk yaƙe-yaƙe da manzo Allah yake tafiya da ita yake tafiya. Ita ma wata sojan kundin bala ce, da ita yake tafiya yaƙi. Aikinta shine tace idan mayaƙa suna jin ishirwa sai mu dinga ɗebo ruwa muna ba su suna sha. Daidai ta yaƙi yayi saboda ta taimaka mayaƙi. Sannan tace idan mutum ya ji ciwo ya rauni, mu muke musu magani. Idan mutum ya ji ciwo, anan malamai suka ce halali ne mace da ba muharramiyarka ba ta taɓa jikinka, saboda an zo babu larura ai. An gane? An zo babu larura, da haka yana iya zama babu laifi. Sannan kuma take cewa idan aka kashe mutum ko ya ji mummunan rauni da ba zai iya zama ba, sai mu ɗauke shi akan abin hawa mu dawo da shi garin Madina, mu koma, ko da an samu wani mu ƙara dawo da shi don kar mu bar shi a filin yaƙi ya jikkata. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan je gidanta sosai. Idan zai wuce masallaci sai ya shiga gidanta, sai ya yi alwala. In yi alwala sai ya nafila a gidanta. Idan akwai abinci sai ta zuba manzo Allah, sai ya zauna sai ya ja girki sallallahu alaihi wasallam. Duk matar da kaga manzo sallallahu yana cin tuwanta, kai ka san ta iya tuwai. Eh fa, ta iya tuwo. Ba wanda za ta yi tuwo yayi kullu bane ko yayi gudaje, in babu tuwo ta iya. Manzo Allah yana son abu mai daɗi, ai mun faɗa ai. Manzo Allah yana cin abincinta. Allah ya mata tsawon rai har ta kai mulkin Muawiya, ta rasu shekara na 45 bayan hijiran Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To take cewa ba asani Mu'az bin Afra bi qana'in. Take cewa Mu'az bin Afra ya tura ni da plate mirodabin, a cikin plate din akwai ɗanyen dabino, walaihi ajrun min qisa'in zugubin, a cikin shi akwai gutsire ƙanana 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 na cucumber. An gane? Cucumber da muka sani. To sai ayi gutsire gutsire ƙanana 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 haka ayi. To aka zuba akan wannan saboda sun san manzo Allah yana so, sai ayi shi kaman gulli haka ne da ake yanka gulli ƙanana ƙanana. Haka aka yi ƙanana ƙanana aka zuba a plate aka kai wa manzo sallallahu alaihi wasallam. Wa kana nabi sallallahu alaihi wasallam yuhibbul qissa. Tace dama na sani manzo yana son cucumber. Fa ataituhu bihi wa indahu hilyatun. Tace da nazo wajen manzo sallallahu alaihi wasallam sai nayi dace. A gaban annabi akwai kayan kwalliya an kawo. Dama mace ce ai, an turo ta, kaga ta lafiya lafiya. Ga kayan kwalliya an kawo na mata. Aw man yunashau fil hilya. Da ka ci ga an kawo kayan kwalliya gaban manzo sallallahu alaihi wasallam. Qad qaddima alaihi min al-bahrain, an kawo manzala daga Bahrain. Bahrain a wancan lokaci ne Basra da garin Umman. An gane wannan yankin Basra, Umman su ake cewa Bahrain, har yanzu ce Oman. Da haka famala ayadahu minha, da ta ajiye manzo Allah wannan abin yaga ta kawo abin da yake so, annabi sai ya sa hannu ya danki dan kunnaye ne, azir abin nan zobuna ne, awarware ne, sarka ne, manzo Allah kawai ya damka ya mika mata. Annabi na ta ka'ida, in dai ka kawo masa kyauta annabi sai ya ma tukuici, baya bari haka. Idan manzo Allah ya tashi maka tukuici yana ninka abin da ka kawo masa ne. Shi yasa sahabbai suka ce ba wanda muke so mu wa kyauta irin manzon Allah. Idan yanzu ka aika manzon Allah kwai guda biyar misali, annabi sai ya sa a da maka da crate. Eh, kai a gida kana so ai abin karyawa, kwanku guda biyar ne, kuma kwan ba zai isa ba, ya kamata a nemi 15. To sai ka samu biyar sai ka aika annabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya bada tukuicin mai yawa sai a kawo maka. Idan manzon sallallahu alaihi wasallam ka aika masa abu, bai da abin da zai maka tukuici, annabi zai maka addu'a da gwanda ita akan tukuicin. Shi yasa manzo Allah ya ce man sana'a ilaikum ma'rufan fakafi'uhu. Duk wanda ya yi muku aikin ƙwarai, ya maka abu mai kyau, annabi ce ka masa tukuici. Idan ka duba ka duba ka rasa me zaka mai tukuici, manzo Allah ya ce ka masa addu'a har sai ka gamsar da shi. Ka riƙe hannunsa, Allah ya saka da alkhairi, jazakallahu khairan, barakallahu fika, nas'alullaha lakal afiya. Ka dinga masa addu'a har sai kaga a fuskarsa cewa abin da ya kawo maka din wannan addu'ar ta kai tukuici, sai ka ƙyale shi. Har ma manzo Allah ya ce idan zaka masa addu'a ka ce masa jazakallahu khairan, jazakallahu. Amma yanzu mutanen mu sun canza fa, sai ka ji ce sakallahu khairan. Wallahi kaki musamman mata, sakallahu khairan. Jazaka ne fa su gwaja saka. Allah ya ganar da mu. Haddathana Ali bin Hujr, hadisin ƙarshe. Haddathana Sharikun Ana Abdullah bin Muhammad bin Aqil an Rabi an Rubai bint Muawis bin Afra qalat ataitu nabi, tace na zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam bi qina'in, da plate min rutabin, cikin shi akwai danyen dabino, wa ajrin zugubin, tace da kuma yanka kanana kanana na kikimba. Fa atani mil'a kaffihi, mazala sai cika tafin hannun sai mika min huliyan na kayan kwalliya, aw qalat sahaban, a wata riwaya tace kai kayan kwalliyar da mazo cika hannu ya bani fa gwalagwalai ne. Yanzu dan Allah idan aka cika hannu da gwal aka baka, aina kai da talauci kun dan yi kwana. Gram yanzu ya kai nawa? Amma a baya na san kaman dab corona gram fa ya kusan 30,000 ko 20, 30 fa da wani abu fa. Zai kai ba? Ya wuce ba? To dan Allah yanzu mazalla ya cika hannu ya baka gram nawa ya baka? Ka kaddara dan Allah ka baka gram 100, 30,000 30 so 100 nawa? Miliyan 3 fa. Kai ba lafiya lafiya ba? Eh fa, eh baba, lafiya lafiya ba? Sosai baba ya ce sosai ma lafiya lafiya. Allahumma salli ala Muhammadin. Wannan akwai tambayoyi kamar haka. A wannan mai tambayar yana cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, tambaya na shine, me hukuncin maganin ƙarfe ko na bindiga a addini da kuma laƙani? Malamai abin da suka faɗa game da hukuncin maganin ƙarfe ko maganin bindiga, suka ce duk wani magani murƙe, duk wani magani a musulunci, da maganin abin da cuta ce madiyya ko cuta ce ma'anawiyya ko kuma magani na addifa, magani na kariya ko magani na rigakafi, an gane? Dukka suka ce ya zama sharɗin magani ya zama cikin shi babu haramun, babu haramun a ciki. Idan za a haɗa maganin da haram, shi ya haramtar da shi. Amma yanzu muƙaddara sai aka je aka samu darbejiya, aka samu sabara, aka samu wasu itatuka a daji, yayyu ɗin aka haɗa cikin ikon Allah, aka haɗa su, sai ya zama sai ka sha. Idan ka sha sai aka yanka ka da wuƙa, sai ba ta yankuwa, babu abin da aka ƙara sai wa'annan abubuwan. Wannan maganin halal ne ai. A cikin mai haram yanzu babu. Amma misali sai aka samu wa'annan kayan, kuma sai aka samu gashin idon kura. Wannan yake so ya damfar wata. Tana neman aikin gwamnati. Sai ya ce mata, ya mata waya ya ce, na ji kina neman aikin gwamnati. Ta ce ƙwarai kuwa. Ya ce in Allah ya da za a miki addu'a za ki samu. Ta ce na gode, Allah ya saka, Allah ya saka. Ta ɗauka abin da gaske ne, daga baya sai sa ya kiranta. Sai ce amma akwai wani aiki da ya kamata a yi akan wannan aikin naki, saboda aikin akwai competition da yawa akai. Eh, competition sun yawa. Kuma kin ga gwamnati suna da, ga ma'aikatan gwamnati manya, members na House of Assembly na kaza suna da interest akai, wane ne wane ne wane ne haka. Sai ce ya kamata za a yi aiki akan wannan abin. Sai ta ce masa to me za a nema na aikin? Za a ɗauka ɗan wani kuɗi za ta bayar. Sai ya ce eh, abin aikin za a haɗa kayan aiki ne a ciki, amma abin da ya fi komai wahala abu guda ɗaya ne. Shine za a nemi gashin idon kura na nan na ƙasa. Kuma kura da take rayayya, za a nemi gashin idonta na ƙasa. Baba? Na'am? To ina za ka shi ita kurar ta yaya za ta tsaya har ka cire gashin idonta na ƙasa? Allah ya taimaka, ‘yar uwata ce, suna cikin harƙalla sai na shigo. Ta ce min kaji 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 kaji. Da shi Allah da ikonsa. Tambaye shi a ina za a samu gashin idon kuran. Sai ya ce a kuɗin za a ba su sayo. Ka gane karatun? Ɗan damfara ne. Eh, shi za a su sun san da suke samu. Su aka ba su za su samu. Zai je ɗauko wani gashin wata kuliya kuliya ne zai ce kin gan shi nan a leda, kin gan shi? 200,000 da wani abu muka siyo shi. Haka suke cutan mata wallahi. La ilaha illallah. Wallahi azim. Wata yarinya shekaran jiya da ta gaya min wani abu, wallahi azim ya tada min hankali. Shi yasa nake musu faɗa. Ɗan uwa, mu dinga kula da ƙannan mu dan Allah. Dan Allah. Wallahi amana ce a hannunmu.
Wallahi yarinya ta ce min, yarinya ita ta ce, malam, asali ni mai tarbiyya ce, ina da kamun kai, amma akwai wani malami a jikin gidanmu, irin ta kai shekara 20 da wani abu haka ba ta aure ba. Ka san za a dinga cewa ai ashik ne, ai wai haka ake cewa ai. Wallahi lokaci ne kawai bai ba, wani ba wani aljani, kawai lokaci ne bai ba. Shi ne sai wani malami ya ce ai ma ai mijin dare ne ya aure ki, shi ashikin, ai mijin dare. Ta ce malam, yanzu ya za a yi? Ce eh, abin da za a yi shine za ki je ki nemo, a ya gaya mata wani abu za ta nemo da gashin kuliya da gashin gabanta da wani abu. Ya ce zai mata wani aiki za a tura a gabanta. Sai ta ce malam, to yanzu in aka haɗa abin za a bani jin tura? Ya ce a babu babu, zai baki ba, ita shi za ta zo ya tura mata. La ilaha illallah ba. Wallahi haka ta yi ta tsugunna, ta ce wallahi malam, haka na je tura mu. Sai da ya tura mata abin kuma wallahi ta a ranar ta take ba take gaya min a WhatsApp ta min magana, ta ce malam, na shiga tashi hankali da ban taɓa shiga ba a rayuwata. Wallahi alazim ba tsafi ba ne. Yanzu wannan da Allah an aljanu ne ke damunta, an gaito su ko ba gaito su ba? A'a. Dan abin da sa na kawo wannan misalin, kai magana da wani abu laƙani ne, mu yi hankali. Wallahi alazim duk wani abu da muke nema a hannun Allah, mu bi hanyar Allah din. Idan kariya muke nema, mu kama azkaru sabahi wal masa, ya ishe mu. Idan har kariya muke nema, mu kama la ilaha illallah, ta ishe mu. Kai addu'a ka ga wa Allah, ta ishe mu. An gane? Iyayenka suna dai su ma addu'a, ta ishe ka. Wallahi idan mamarka ce Allah ya kare ka, Allah zai kare ka. Ka dan siya abu ka kai wa mamarka, ce mama mun addu'a, Allah zai kare ka. Amma kada ka dinga yin wani abu da zai barar maka da addinin ka, ya zama ka zama arni, buƙatar ka bata biya ba. To ko buƙatar ta biya, ka zama arni, me ribar sa? Abin da malamai suka faɗa kenan, duk wani maganin bindiga ko maganin wuka ko maganin mami, ya zama in za a samu babu shirka ciki, babu kulumboto ciki, babu haram a ciki, ya halatta. Wani mutumi da da yake neman maganin bindiga, idan ka kawo maganin bindigan naka, sai ya samo wata jaka haka, sai ya ajiye maganin bindigan naka da ka kawo, sai ya ce a buɗe abin da ka kawo ɗin wuta. Idan ya ɗauko bindiga ya harbi, ya ga ta harba abin, sai ya ɗauki maganin ka tafi. To maganin ma bindiga ta same shi, balantana kai da kasa. Wai kariya zai maka? Ba ya zama ƙarya ba abin? Allah ya tsare mu. Ina cewa shin kafirci cuta ce daga zuciya? Eh, cuta ce babba ma kuwa. Shi yasa Allah ya ce fi qulubihim fazadahumullahu marada. Cuta ce babba kafirci a zuciya. Addu'ar da mamaci ya fi buƙata da lokacin da ya kamata a yi masa, kowane lokaci ana mamaci addu'a. Abinda malamai suka faɗa shine mamaci addu'ar da ya fi so ita ce addu'ar da kake masa lokacin da yake kwance a gaban ka, zaka mai addu'a in zaka mai sallar gawa. Wannan shine kaulul jumhur. Abinda malamai suka faɗa shi, in dai har addu'ar da ka san zaka wa mamaci lokacin da yake kwance a gaban ka, Allahumma ghafir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wasi' mudkhalahu, Allahumma in kana muhsinan fazillahu fi ihsani wa in kana musian fajawan sayiatihi, Allahumma ba'id bainahu wa bain khatayahu kama ba'adta. Wannan zuwa ƙarshe hadisin Abi Huraira, wannan addu'ar da kake masa ita yake so in ka mutu, in ya mutu ma kamar. An gane? Idan iyaye ne, malamai suka ce ana so ka ƙara da cewa rabbirhamu ma kama rabbayani saghira. Wannan shine ƙarin na iyaye. Da haka wannan addu'a mace yake buƙata. Takabar mace mai yin haila sau biyu a wata. Takaba? To me hada hailan mace da takaba? An gane? Walladhina yatawaffawna minkum yadhuruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Oh, idda yake so ya ce? Yace takaba? To na gane. Shi mu gane takaban mace idda. Iddan mace. Iddan mace ana i'tibaru dam wa adamihi ne kawai. Idan mace a wata ɗaya ta jini guda uku, ta jini na farko ta yi tsarki, ta jini na biyu ta yi tsarki, ta jini na uku ta yi tsarki, ko a wata ɗaya ta gama idda. An gane? Shi yasa idan ka saki mace ta sha maganin da zai jawo al'ada, ta jawo al'ada ta gama idda, ta gama idda kawai. Idan ka saki mace tana son ka, tana so, tana tsammanin zaka maida ta, sai ta sha maganin da zai prolonging din zuwan al'adar, ko wata 100 ta yi, ba ta gama idda ba kuma. Eh mana, sosai ma. In dai mabociyar jini ce, to shi yasa in dai ta yi jini biyu a wata ɗaya, ta ƙara na uku, ta gama iddarta. An gane? Talatata ƙuru'in ne ai, ta gama iddata.
Da haka babu komai, ko ta yi a wata ɗaya tana iya gama idda, babu komai. Ya halatta mutum ya sallaci gawar me wannan mamai? Gawar mamai na ga yasa. O gawar, okay, ma'aikaci mai aikata shirka kamar tsafi ko bori. To shi tsafi, duk mai tsafi arni ne. Haka Allah ya faɗa cikin wattaba uba, yawwa, arni ne. Dan bori shi ma yana aiki da aljanu ne, shi ma daidai kan wajja ce. Wannan kafircin nasu itiqadi ne, wani abu ne na ƙuduri. An gane? Aikace aikacen da suke na kafirci wani abu ne da sun ƙudure shi a rai. Dan saboda bokanci ne, bokanci kuma kafirci ne. Idan mutum ya mutu yana wannan ɗabi'ar, bai halatta ka je sallar gawarsa ba, bai halatta ba. Sai da abin da kullum malamai suke faɗa, ba a gina irin wayannan hukunce-hukuncen da zato, ba a gina su da zato. Idan tsammani kake yi to ka je sallarsa. Idan har ba tsammani kake ba, tabbaci ne, sai kar ka je. Ibn Taymiyya ya bar labari a cikin Majmu' Fatawarsa, ba zan iya tunawa cikin wani juzu'i yake ba, amma dai ya bar labari ya ce wani mutumi ya rasu, sai aka kawo gawarsa, Ibn Taymiyya aka ce mai sallah. Ibn Taymiyya ya ce shi dai wannan mutumin ya kasa gane aqidarsa, kamar shi'a ne rafidi, kamar kuma ba shi'a rafidi ba. Shi'arsa kamar tana kafitarwa, kamar masu Aliyu Allah ne, ko manzon Aliyu manzon Allah, Aliyu ne manzon Allah, kuskure aka ba annabi. Yace Ibn Taymiyya ya ce da na tsaya zan mai sallah sai na kasa tantance, ban san wani irin ɓangare yake a shi'a din ba. Yace sai na ce ya Allah, duk ɓangaren da yake, in ɓangaren da yake ɓangaren musulunci wadda ka yarda da shi ne, ya Allah musulmi, Allah ka mai gafara. Idan kuma ya Allah ba musulmin ba ne, abin da yake ya fidda shi a musulunci, to ya Allah kai ka sanya zaka yi da shi, dama bawanka ne. Sai ya bar abin a haka, ya kwanta yana bacci, kawai sai Allah sarki nuna masa a mafarki cewa wannan mutumin da ya masa addu'ar ɗazun, barnar da yake yi bata fidda shi cikin musuluncin ba. Muna ganewa? Wannan yin Allah ne. Da haka idan ka shi yasa ba a gini akan zato. Irin wayannan abubuwan malamai suna cewa sai ka samu tabbaci halin mutum ne, ɗabi'arsa ne. Kada ga mutum da blackboard a gabansa, wani fara bangado yake a ƙasa. Eh, ka san mu duk abin da yake shine mun ga mutum da blackboard da ƙasa, sai a ce bugun ƙasa yake yi. Wani wallahi yarban gado yake yi. Idan ka gan shi da wannan, in zaka wuce ka mai kyakkyawan zato, ka ce Allah sarki, su wani ma ana yin sulusi da sulusi da sulusaini ne, alhamdulillah, ai mun alhamdulillah, in ma muka samu rabon gado sai mu kawo. Ka bar shi a haka. Idan amma ka je ka ga yana yin haka, yana gogewa, yana ja, yana gogewa, to wannan kaga yanzu ka san ba rabon gado yake ba ko? Ka san wani abu da yake, daga nan sai ka gina cewa yana bugun ƙasa ne. In ka tabbatar sai ka ƙi, in baka tabbatar ba ka je ka. Yaya tuban wanda ya shirka? In shirka wanda take fitarwa cikin musulunci, sai kalmar shahada sabuwa zai dawo, sannan kuma aiki shi dai gaba ɗaya ya rushe. Idan kuma shirkar da yayi ba wadda take fitarwa cikin musulunci ba, kamar sum'a, kamar riya, kamar jiyarwa, wannan ba sa fitar da mutum cikin musulunci ko? In irin wayannan yayi, to wannan babu komai, kawai tuba zai yi, dama yana cikin musulunci, sai kuma ya kiyaye gaba. Wai da gaske ne yaron da ya cika shekara 11 ba zai mutu ba ko da lokacinsa ya yi? Sai ya ƙara shi, sai ya kai shekara 15? To masu shekara 11 nawa suka mutu a unguwan nan ma? Ai ya tudun wada kaɗai nawa suka mutu? Na'am? Shi mai shekara 11 mai matsalarsa? Me yasa ba zai mutu ba? Bari ma ya mutu? Aka yi bari ma ballanta na wani mai 11 shi har ya zo ya ɗana ma duniyar. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.